السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بالولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك وخاتم رسلك أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، سيدنا ومولانا حجة ابن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, wannan zaman zai kasance na wasu jerin zantuka ko bayanai ne dangane da bahasin Mahdawiyya, wanda muke fatan insha Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga zuwa a wannan kafar sadarwar a lokaci bayan lokaci da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kai tsaye, hadafi na wannan jerin bayanan ko zantukan shine bayani dangane da wazifa ko taklifi, ko in ka so ka iya cewa abin da ya hau kan ɗan Shi'a ko 'yan Shi'a a lokacin gaiba ta kubra ta Imam Zaman. Ma'ana, abin da ya hau kan ɗan Shi'a ko 'yan Shi'a a lokacin gaiba shine taken wannan jerin bayanan da zai ɗinka zuwa a wannan kafan na sadarwa. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kaucewa dukkan shubuhat waɗanda ba mu ba suke ɗarrahawa dangane da wannan maudu'in na Mahdawiyya, da dukkanin ababen da ta ƙunsa Mahdawiyya ɗin. Za mu yi ƙoƙarin mu kaucewa shubhat ɗin. Ta iya yiwuwa ƙila watan wata rana mu iya kawo shubhat ɗin a nan, sannan kuma mu ba da amsansu, ƙila mu ma mu ashkala musu a kan wannan bahasin na Mahadawiyya. Sa'annan a ɓangare ko a gefe guda, shi ma za mu yi ƙoƙarin mu kauce wa bambance-bambancen da yake na fahimta a tsakanin masoya Ahlul Bait alaihimus salam dangane da shi ma wannan bahasin na Mahadawiyya. Da fatan samun taufiki da kuma neman yardar wanda za mu yi wannan bahasin ko aikin domin shi. Bayan wannan takaitacciyar matashiyan, ‘yan uwana 'yan Shi'a, kamar yadda kowa ya sani ne, Cewa imaminmu na ƙarshe, wato Imamul Hujja, yana a cikin gaiba, ce gaiba kubra, wanda tsawonta a yanzu za mu iya cewa ya kai adadin shekaru 1187. Ma'ana tun daga lokacin haihuwarsa kenan har zuwa wannan zamanin. Idan muka ce a daga ƙarshen gaiba kubra zuwa yanzu, to zai kama gurin kimanin shekara 1100 da kusan 13 haka. To a tsawon waɗannan shekarun ba mu tare da imaminmu a unwanin shi, ba mu tare da shi kamar sauran 'yan shi'a wayanda suka kasance tare da imamansu, wanda akwai zafi sosan gaske ga muntazirin. Da wannan ne za mu iya samun damar ɗan kawo bayanai dangane da gaiba ɗin Imam Zaman da kuma illa ɗin gaiba ɗin Imam Zaman ɗin. Insha Allahu za mu kawo su kafin mu tsunduma a cikin asalin bahasin namu, wanda shine taklifinmu ko abin da ya hau kan 'yan shi'a dangane da wannan lokacin da muke ciki na gaiba. Amma insha Allahu za mu ɗan fara magana dangane da illan gaiba, mu ji menene gaiba da kuma illanta, bilkhusus illan ita gaiba ɗin. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.